Za mu karanta hadisi na ƙarshe, hadisin Zaid ɗan Thabit, Allah ya ƙara masa yadda. Wata rana ya rako manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata gona ta mutanen Madina. Manzon Allah yana kan alfadararsa, shikenan sai alfadarar ta yunkura haka, wato kamar ta yi tutsu, ta firgita, kai ka ce tana za ta jefar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga kanta. Shikenan sai manzon Allah ya riƙe ta ya tsaya, sai ya tambaya, ya ce wannan wajen da nake gani menene a nan? Suka ce akburin sitta, kaburbura ne guda shida ko guda biyar. Sai manzon Allah ya tambaya, wa ya san su wane ne a cikin wannan kabarin? Sai wani mutum ya ce na san su ya Rasulullah. Ya ce yaushe suka mutu? Ya ce sun mutu a lokacin shirka. Sai ma'aikin Allah ya ce inna hadhihi al-umma tubtala fi quburiha. Ya ce wannan al'umma ana jarrabar su a cikin kaburburansu. Falaula alla tadafanu la da'awtu Allah an yusmi'akum min adhabil qabri alladhi asma'a minhu. Ba dan kada ku daina binne gawar ku ba, da sai in roki Allah ya ji yadda ku abin da nake ji na azabar da ake wa mutane a cikin kabari. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin wannan sauti, shi Allah ya wato hore masa yana iya ji, kuma ya tabbatar da cewa waɗannan mutanen da suke cikin kaburbura mushrikai ana musu azaba, shi ya sama wannan alfadara ta firgita. Wannan yake tabbatar da cewa azabar kabari ga kafirai da ni'imar kabari ga mummunai abu ne wanda yake tabbatacce a rayuwa ta barzakh, kamar yadda muka gani.